Remain standing for national pledge. I pledge to Nigeria, my country, to be faithful, loyal, and honest, to serve Nigeria with all my strength, to defend her unity. Masha Allah. Na ma na shiru ne kuna karantawa. Don wannan doka ce wanda shugaban kasa ya yi cewa duk wani taro da za a yi na ƙasa cewa a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya ya zama wajibi a karanta wannan national pledge domin a tuna ma 'yan ƙasa da yana alƙawarin da suka ɗaukar ma ƙasarsu. Da fatan Allah shi ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya sauƙaƙa mana tsadar rayuwa a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Abu na gaba shine buɗe wannan taro da addu'a, wanda zan gayyato Malam Okashatu domin ya buɗe mana taro da addu'a. To an ce volunteer.
صلوا على النبي الكريم. ربنا تعالى وسلم على سيدنا محمد وسلم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Ya Allah, wannan wata Allah ka shi lafiya ka gama lafiya. Alkhairin da ake Allah ka tabbatar suwa. Kurakuran da ake Allah ya yi mana kurakuran da mu da suwa. Allah ka ba wannan jiha da wannan ƙasa zaman lafiya. Allah ka ba mu wadatar arziki. Allah ka shi makokin muna. A sha Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Masha Allah, Allah shi karɓa. Next on the agenda is a welcome address by the chairman, Bello Galadi Foundation, Barrister Aminu Abdullahi Bukuyi. Abu na gaba shine shugaban wannan gidauniya ta Bello Galadi, wato Barista Aminu Abdullahi Bukuyi.
Assalamu rahmatullahi wa barakatuhu. Jawabin maraba da baki kenan wanda mai girma shugaban wannan ƙungiya ta ko kuma gidauniya ta Bello Galadi Foundation, Barista Aminu Abdullahi, ya gabatar. Da wannan muke yi ma mai shari'a Barista Justice Murtala barka da zuwa a wannan guri, kuma ya hau a high table. Masha Allah. Abu na gaba shine flag off and presentation of letters to the candidate, wanda shugaban wannan ƙungiya ta ko kuma jagora ko kuma asas na wannan ƙungiya ta Bello Galadi Foundation, Barista Bello Idris Galadi, zai gabatar. Next on the agenda is a flag off and presentation of letters to the candidates by the founder of this great foundation, Barista Bello Idris Galadi. Kamar yadda muka sani da wannan foundation ɗin ba ta tsaya ga harkar ilimi ɗaya ba, kamar yadda shi shugaban wannan foundation ɗin ya faɗa cewa suna taɓa ɓangaren lafiya, ɓangaren jin ƙai, ɓangaren koyar da sana'o'i da sauran fannona daban-daban. A dama shi a wannan ɓangaren na ilimi, duk shekara wannan foundation tana raba waɗannan fama-famai domin ƙara ma matasa hazaƙa, masu hazaƙa ƙarfin gwiwa domin su samu guraben shiga jami'a.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A madadin ni kaina da wannan gidauniya ta Bello Galadi Foundation, a wannan rana ta Asabar 14, 17 ga watan biyu 2024, ina farin cikin ƙaddamar da buɗe wannan ba da tallafi na fom guda 50 ga ɗalibai na jihar Zamfara a matsayin tawa gudunmawa ga harkar ilimi da ci gaban matasa na jihar Zamfara. Ina muku fatan alkhairi, ina roƙon Allah ya shiga cikin, ya sanya albarka cikin wannan karatu naku, kuma ya sa wannan ya zama wani tsani na ci gaba ta fuskar ilimi da rayuwa gaba ɗaya a gare ku, a gare mu da al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya. Ina roƙon Allah ya ba mu lada mu da muka yi wannan tunani da waɗanda duk suka taimaka, ko kuma Allah ya taimaka muku ya sanya albarka a cikin tsarin ku. Ina ƙaddamar da buɗe wannan ba da wannan forms guda 50 a yau. Assalamu alaikum warahmatullah.
To masha Allah, da wannan aka kaddamar da wannan biki na wannan shekara wanda wannan ƙungiya ko kuma gidauniya ta Bello Galadi take taimakawa ga wato ainihin ɗalibai. To abu na gaba shine kaddamar da ba da wannan tallafi ga wato ainihin ɗaliban da aka gayyato ko kuma ɗaliban da suka yi nasara a wannan shekara su 50 a ƙananan hukumomi 14 da muke da su A cikin jihar Zamfara. Da wannan to.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A madadin wannan gidauniya ta Bello Diyaɗi Foundation, a wannan rana ta Asabar 17 ga watan 4 2024, ina farin cikin ƙaddamar da buɗe wannan taro na ba da wannan tallafi na forms na JAMB guda 50 ga ɗalibai 'yan asalin jihar Zamfara. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
To masha Allah, da wannan wato aka kaddamar da wannan shiri na wannan shekara na baiwa matasa tallafi na takardun JAMB domin samun admission a makarantunmu na jami'o'i a wannan ƙasa ta Najeriya. Yanzu abu na gaba shine wato fara ba da waɗannan takardu ga wasu daga cikin ɗalibai, wato ƙaddamarwa kenan. Da wannan za a maida, wato za mu tsallake neman bakin mu su koma a babban teburi, ko kudu a tsaya a kowa ya miƙa mai. To a fara ko? To masha Allah. To abu na gaba shine ba da wannan tallafi a daidai wannan lokaci, wanda za mu fara da ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum. Za mu gayyato Farida Muhammad Aminu. Farida Muhammad Aminu. Yawwa. To ƙaramar hukumar mulki ta Anka. Ƙaramar, to a ba Farida sai ta Farida Muhammad Aminu. To sai Abdulhafiz Salisu Matankari daga Anka. Abdulhafiz Salisu Matankari daga Anka. Ba shi. Rike to riƙe a yau. Sa'adatu Aqilu daga Anka. Sa'adatu Aqilu. Sa'adu Yahaya Anka. Sa'adu Yahaya Anka.
To Allah ya taimaka.
Sai Salihu Nura Salihu. Salihu Nura Salihu daga Anka. Salihu Nuhu Salihu daga Anka. Salihu Nuhu Salihu daga Anka Benin. Hadiza Tukur Yahaya Bakura. Hadiza Tukur Yahaya Bakura. Abdurrashid Abdullahi shi ma daga Bakura. Umar S. Yamma Dan Manau daga Bakura. Fatima Dima Muqaddis Ibrahim Waziri shi ma. Suleiman Ma'azu. Suleiman Ma'azu daga Gumi. Abbas Abubakar Gumi. Abubakar Aminu. Duk ba su nan, to ko mu je Gusau. To. Abubakar Aminu, Bello Yusuf, Juwairiya Yusuf, Odu suna nan, to tsaya, Abubakar Aminu ya zo.
Lafiya. To muna godiya, ciyaman. Bari mu je ga wakilin mai martaba, shi ma ya ɗan miƙa wasu ɗalibai. Ina Bello Yusuf? Bello Yusuf. Bello Yusuf. Bari a binciko. Bello Yusuf.
A madadin Bello Galadanci Foundation, ina maka murna da fatan alheri. Wannan bawan Allah da ya kashe wannan wato bawan Allah. Bayan ya cika wannan kuma Allah Ubangiji ya sa abin da zai taimaki al'umma ne.
Sai Juwairiya Yusuf. Zulfikir Aliyu Talata Mafara yana nan? Bayan Yusuf Lawali na nan? To kaga yan gama da Zuriya sai a dibo Yusuf Lawali. To dibo Yusuf Lawali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A madadin Bello Galadanci Foundation, ina maki murna da samun wannan tallafi na takardar neman ɗauka ta jami'a. Allah ya ba da sa'a, kuma ya sa mafari ne na ci gabanki da al'umma. Shi kuma Allah ya saka mashi da alheri.
Sai Yusuf Lawali. Ina Yusuf? Daga shi sai Samira Abdullahi tana nan? Samira na nan? To sai a ɗebo na Samira.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A madadin Bello Galadanci Foundation, ina maka murnar samun wannan tallafi na takardar biɗar jami'a. Allah ya ba da nasara, ya sa abin da zai taimake ka ne da sauran al'umma. Domin ba abin da al'umma yake da muhimmanci gare ta akan ilimi. To saboda haka waɗanda suke wannan ƙoƙari su ma Allah ya saka musu da alheri.
Sadiku Musa Gora yana nan? Samira Yusuf. Sadiku Musa Gora na nan? Ɗahiru Ibrahim Gwabro. Ɗahiru. To dan jira. Ku dibo Ɗahiru Ibrahim. Samira zuwa shi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A madadin Bello Galadanci Foundation, ina miki murnar samun wannan dama da aka sai miki wannan takardar biɗar ɗauka a jami'a. Allah ya ba da nasara kuma a mai da hankali domin wannan babu wani abin da za a yi wa al'umma na ci gabansu wanda ya fi ilimi. Saboda haka a mai da hankali, kuma wata rana ka zama na ka yi koyi da wannan bawan Allah. Allah ya saka mishi da alheri. Allah ya kiyaye.
To muna godiya wakilin mai martaba. Yanzu kuma da wannan za mu gayyato wakilin Chief Joji ta jihar Zamfara, mai shari'a Muktar Kaji Shau, shi zai hannanta ma Ɗahiru Ibrahim Gwabro. Daga Ɗahiru Sai Murtala Ibrahim Marado, yana nan? Murtala Ibrahim Marado. Ok, to.
A madadin Bello Galadi Foundation, ina maka murna na samun takarda ta shiga jami'a. Allah ya sa ta zama sanadin ci gaban ka da ci gaban ƙasa baki ɗaya. Su kuma masu wannan gidauniya, Allah ya saka musu da alkhairi.
Sai Murtala Ibrahim Marado. Sai Sakina Lawal. Tana nan? Sakina ba ta nan. Sai Nabila Aminu Kanoma. Nabila Aminu Kanoma. Maryam.
A madadin Bello Galadi Foundation, ina maka murna, ina miƙa maka wannan takarda ta shiga jami'a wadda wannan gidauniya ta baka. Allah ya zama sanadin ci gaban ka, ci gaban ƙasa, su kuma Allah ya saka musu alkhairi. Na gode.
Sai Fatima Aliyu. Fatima Aliyu. Nafisa Bature na huce. To, diba na Fatima, diba na Nafisa.
Fatima ko? Fatima? A madadin Bello Galadi Foundation, ina miƙa maka wannan takarda ta shiga neman jami'a, kuma Allah ya sa ta amfani gare ka baki ɗaya, su kuma Allah ya saka musu da alkhairi.
Sai Nafisa Bature na huce. Daga ita sai Aliyu Nuhu ya tukunya. Aliyu Nuhu ya tukunya bena. Sufiyanu Isa Rawaya.
Madadin Bello Galadi Foundation, ina maka murna da samun wannan takarda ta shiga jami'a. Allah ya sa ta zama sanadi gare ku da amfani gare ku da ƙasa baki ɗaya.
Sufiyanu Isa Rawaya. Nuruddin Yunus Suleiman Sakajiki. Sai Bala Jafar Kyambarawa.
A madadin Bello Galadi Foundation, ina miƙa maka wannan takarda ta shiga neman shiga jami'a. Allah ya sa ta zama amfani gare ka da ƙasa, su kuma masu wannan gidauniya, Allah ya saka musu da alkhairi.
Bala Jafar Kyambarawa. Sai Hawawa Yakubu Sanusi.
A madadin Bello Galadi Foundation, ina miƙa maka wannan takarda ta shiga jami'a. Allah ya sa ta zama amfani gare ka da ƙasa baki ɗaya, su kuma Allah ya saka musu alkhairi da wannan takarda ta nasu.
Hawawa Yakubu Sanusi. Nuratu Aliyu Abdullahi. Jazuli Kasimu. Bashar Jafar Zurmi. Ibrahim Ishaka Liman. Awal Yusuf Muhammad Gusau. To ku ɗan jira. To, muna godiya wakilin mai girma Chief Joji ta jihar Zamfara. Da wannan za mu gayyato mai shari'a Justice Muttaka, wanda zai miƙa ma Bashar ko Ibrahim Ishaka Liman.
A madadin Bello Galadi Foundation, muna taya ki murnar samun wannan dama da aka yi na samun gurbin karatu a jami'a. Muna fatan Allah ya sa ka yi nasara wajen rubutawa da wajen samun admission da wajen kammalawa. Shi kuma foundation Allah ya saka musu alkhairi.
Sai Awal Yusuf Muhammad Gusau. Sai Mubarak Idris.
A madadin Bello Galadi Foundation, muna taya ki murna na samun wannan dama na samun jarabawan gurbin karatu a jami'a. Muna fatan Allah ya sa wajen rubutawa a yi nasara, wajen karatun ku Allah ya sa a yi nasara. Idan an gama, Allah ya ba ku ikon kuma mai da kuɗin da aka yi. Shi kuma foundation ɗin, Allah ya saka musu alkhairi.
Mubarak Idris. Abubakar Tukur Mada.
Muna addu'a a madadin Bello Galadi Foundation, abin da aka yi na samun wannan dama, Allah ya sa a yi amfani da ita yadda ya kamata. Allah ya ba da nasara cikin farawa da karewa. Shi kuma foundation ɗin, Allah ya saka musu alkhairi.
Abubakar Tukur Mada. Khalifa Lawal. Khalifa Lawal. Abubakar Isa. Abubakar Isa.
A madadin Bello Galadi
Abubakar Isa, Zainab Lawal, Bashir Aliyu Bara da Galadi.
Wani Bello Galadi Foundation, muna taya ki murna na samun wannan dama. Muna fatan kuma ku yi amfani da wannan damar, kuma Allah ya ba ku nasara a cikin farawa da kammalawa. Foundation ɗin kuma Allah ya saka mata da alkhairi.
To muna godiya mai shari'a. Da wannan za mu gaito shugaban ƙungiyar lauyoyi ta jihar Zamfara, Barista Ma'azu, domin ya miƙa ma Zainab Lawal, okay. Bashir Aliyu Bara da Galadi, Abubakar Sadi Galadi, Hawwa'u Ahmad, Hawwa'u Ahmad, Rauda Sanusi, Rauda Sanusi, Mus'ab Ibrahim, Mus'ab, sai Khalid Muhammad Nasir.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A madadin wannan foundation na Bello Galadi, muna maka murna. Muna maka addu'a Allah ya sa alkhairi. Congratulations.
Basiru Nasir, Khalid Muhammad Nasir ko?
A madadin wannan foundation na Bello Galadi, muna maka murna, muna fatar wannan karatu kai a sa'a. Shi kuma foundation Allah ya saka masa da alkhairi. Congratulations.
Ismail Nasir Ibrahim.
A madadin wannan foundation Galadi, muna maka murnar samun wannan taimako. Foundation Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya sanya alkhairi a cikin karatun ka.
To muna godiya, sauran ba su zo ba. A na san daga baya kwamiti zai hannunta musu. Masha Allah, suna kan hanya, Allah kawo su lafiya. Da yake akwai nisa. To muna godiya manyan baki, sai a kuma bisa tebur. Abu na gaba, kamar da kuka sani dai, aikin wannan foundation din ba bana aka fara ba, kamar da shugabanta ya bayani, Barista Aminu Abdullahi, cewa wannan foundation ta shekara 10 tana gudanar da ayyukan alheri, ba ɓangaren ilimi ɗaya ba, akwai ɓangaren lafiya, akwai ɓangaren tallafi, akwai ɓangaren taimako ga waɗanda ba su da zarafi kuma an kai su kotu. Wannan ƙungiya takan taimaka da ba da lauyoyi domin ba su kariya a kotuna. Abu na gaba shine jawabin sanya albarka daga baƙinmu da suka halarci wannan wuri, wanda zan fara da wakilin mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, maji daɗin Gusau, Alhaji Dan Buba Muhammad, domin ya yi takaitaccen jawabinsa na minti 5.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Na tsaya nan a madadin Sarkin Katsinan Gusau, mai martaba Alhaji Ibrahim Bello OFR, da ya turo ni domin bai samu halarta ba saboda waɗansu lalurori. Ni kuma ɗan Buba Muhammad, Maji Daɗin Gusau. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya ta musamman don nuna mana wannan rana. Kuma muna murna da ganin muhimman mutane da suka zo wannan taro, wakilin Chief Judge, da shugaban lauyoyi na Zamfara, da sauran muhimman mutane masu shari'a, da muhimman mutane da yawa maza da mata, 'yan jarida, da ainihin waɗanda Allah ya ƙaddari
Jiha waɗanda za su ɗauki dukiyarsu domin su taimaka ma marasa galihu, domin su ma Allah ya taimake su su zama wani abu wata rana. Muna fatar za a yi koyi da wannan kyakkyawan aiki, domin babu abin da ya kai ilimi ga rayuwa ta ɗan adam. Ko addinin Musulunci shi kan shi da a ce waɗannan shika-shikan Musulunci a yi su da sai da aka ce a faɗi ilimi, domin shi ilimin komai da shi aka in babu shi mutum ɗan adam ya zama kamar dabba. Ana cewa in kana son ka waƙe ka ko ka wargaje ko kuma ka takura ci gaban kowace al'umma, ba wai sai ka yaƙe su ba, sai ka san yadda an ka yi an ka koyar da irinsu. In an koyar da irinsu, to wannan ƙasa kawai ta mutu. Kuma duk mutanen da aka alfahari da su ko ƙasashe na duniya, da an ka natsu aka duba, ilimi ya kai su. Kuma waɗanda a cikin waɗansu matsaloli na rayuwa za ka iske akasin haka ne ya kai su. Shehu Usman Ɗan Fodiyo, Allah ya ƙara mai karama da albarka. A wani littafin da ya rubuta yana faɗin cewa jahili yana cutar da kai ne fiye da maƙiyi yake iya cutar da shi, kuma ba tare da ya sani ba. To, da wannan ɗan takaitaccen jawabi muka yi muku fatan alheri. Allah Ubangiji ya ƙaddari wata rana ku ne za ku zo kuma ku tallafa ma na baya gare ku. Mune muku fatar kowa ya koma gidan shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai jawabi na gaba shine wakilin babbar joji ta jihar Zamfara, Justice Aliyu, wanda ta wakilto mai shari'a Justice Muktar Kadi Shehu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واقتدى بهديه بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. I am here to represent His Lordship, the Honorable Chief Judge of Zamfara State, for this occasion. However, I do not have the mandate of His Lordship to deliver any speech, and there is no speech given to me by His Lordship to deliver. But on my own, I congratulate all those that have succeeded in getting the forms, that is the JAMB form, which is a preparatory to university education. I wish them success in their endeavors. I also pray that God in His infinite mercy will continue to assist the proprietors of this foundation. And I pray that the activities of the foundation and the activities of those assisted becomes beneficial to the society at large. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
That was a good message, goodwill message from the representative of Zamfara State Chief Judge, Justice Aliyu, that is the High Court Judge, Mukhtar Salihu Shehu, thank you very much. The next good messenger is Chairman NBA Zamfara State. Masha Allah. So Justice Muntaka is the next to deliver his goodwill message.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, it's a real privilege for me to be here with you this morning to share with you and to congratulate those that were lucky to be among the beneficiaries of the gesture done by this foundation. Let me start first by thanking the organizers and the founders of this foundation for this well job and how will I put it, that even the way they begin to initiate this kind of program. Let me say, I happen to be one of the beneficiaries of foundation like this one. When I was a student, around 20 11, 12, 13, I did my JAMB in that year. It so happened that there was, as usual, conventional universities strike as usual. After we have written our JAMB, before we secured our admission, all the Nigerian universities went on strike. It so happened after the strike, I have written my IJMB, and by the grace of God, I have gotten 13 points at the IJMB. So I felt there is no point for me. There is no point for me buying another JAMB form and do it for the second time. It happened there is one foundation similar to Bello Magami. They bought JAMB form freely for any applicant that wanted to go to university. The association is Gusau Indigene Association, something like it was chaired by Shehu Chairman that time. I went there, I applied. I was so lucky to be among those beneficiaries. I have written my own JAMB, but it was the JAMB that was given to me by that foundation that qualifies me to be in the university. So when I see this kind of foundation, I felt I have a duty to be here. Also to share my own experience that the JAMB form that took me to university is the product of this kind of gesture by this kind of foundation. Alhamdulillah, I thank the organizers of the former foundation and also the present one. Secondly, to the participants or the beneficiaries, my advice to you is two. Number one, to keep on paying for the foundation. Here we are today witnessing the flag off of 50 forms distributed to successful applicants. It is our hope, as we are conveying next year by the grace of God, we will witness a number of 100, 200, or 500 as the case may be. So please keep on paying for the foundation. That's on the aspect of the foundation. On your own part, you are taking this gesture as a debt, and you are taking this debt, we witness you collecting this debt. It is expected that during your own time, when you be here, where we are occupying today, you are expected to report to us that you are paying back debts with interest. Not interest in the strict sense of interest, but if you are lucky to be given a form, one form of JAMB, to enable you secure an admission into any of the universities of learning in the country, it is expected when you finish your career, you also begin to initiate this kind of thinking. You also need to pay back what was given to you with multiple. Are you following? Are you pleased with me, the participants? This is my prayers, please. You remember, take it at the back of your mind that you are now collecting a debt. You are benefiting from this foundation. Ensure when it is your own time, also do the same.
It has been done to you. On the final note, I pray to Almighty Allah to make this form that was given to you a beneficial to you, beneficial to your immediate family, beneficial to your immediate community, beneficial to your local government, to your state and to the country at large. Only God knows that today we are witnessing flag off of 50 forms distributed to applicants or beneficiaries. Only God can say, among those beneficiaries of today, how many will be executive governors through this particular form of JAMB? How many will be commissioners in this our dear state? How many, because of this form, will get them a license to become ministers of the Federal Republic of Nigeria, even the president? So it is an opportunity, a very rare one for that matter, that you were able to have. Please utilize it judiciously and optimally. I pray that God the Almighty should continue to provide for the organizers of this foundation more wealth and more opportunities for them to enlarge the scope of their assistance to the needy. And for you beneficiaries, please make use of it. Make use of it and make use of it. I thank you for coming. I thank you for listening. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A gurguje da Hausa.
A taƙaicen takaitawa da Hausa, na kina yi Allah godiya da ba mu damar zuwa wannan waje. Na faɗa cewa ni ma ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana ne da irin wannan tallafi da ake bayarwa. A shekaruna na yi JAMB, amma jami'o'in Najeriya sun je yajin aiki. Ban samu admission JAMB ɗina ba, aka tafi ni sai an gama yajin aiki. A wannan shekarar kuma sai aka yi sa'a, na yi IJMB na cika biyu, sai na ce tunda na yi IJMB ga JAMB ɗita ta baya, ba buƙatar in sake sayan wata JAMB. Ina nan sai na ga wata ƙungiya irin wannan ta Taimaka Gada ko tana ba da tallafin JAMB form a ƙarƙashin Shehu Ciyaman marigayi, Allah ya gafarta mashi. I went to him, na ce mai ina da credentials da ake buƙata, ya bani JAMB form na shiga jami'a. Da a lokacin samun admission ya yi, JAMB ɗita da na saya da kuɗi na, ba da ita na samu admission ba. JAMB form da aka bani irin wannan ta hanyar tallafi, da ita aka bani admission a jami'a. By the grace of God, ta hanyar wannan jami'a, ta hanyar wannan JAMB form ɗin ne yau nake magana da ku a matsayin High Court Judge of the state. To kamar da nake faɗa, dama ce in kun so ku yi amfani da ita kuma kuna iyawa. A wannan JAMB ɗin da Allah ya ba ku yau, kuna iya amfani da wannan damar da taimakon Allah. Wata rana ku zama ku ne alƙalan High Court, ku ne gwamnoni, ku ne kwamishinona, ku ne ministota, wata kila shugaban ƙasa. Amma ya danganta da kuka yi amfani da damar. Ina ba da shawara ga waɗanda suka amfana da wannan tallafi, lallai ku mai da buki, ku yi amfani da wannan damar ta farko kenan. Na biyu, idan Allah ya ba ku dama irin wanda ya ba mu yanzu, ya zama kun yi mai da irin abin da aka sa, kun mai da buki ta hanyar sakawa irin abin da aka yi. Allah ba ku dama ko da zaga mutum hamsin ɗaukar tallafi. In Allah ba ku dama ku ɗauki mutum 500, kuna iya samun dama. Ana iya samun dama. Lokacin da Allah zai kai wani ku ya zama minista, ya tuna abin da ya samu wannan license ɗin zama minista da shi ta hanyar tallafi da wani bashi, kai ma ka tallafi wasu. Irham man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ina fatan za ku tallafi waɗanda ke ƙasa da ku idan Allah ya kai ku lokacin da ya kamata ku yi. Kafin nan yanzu ku yi mu wannan foundation addu'a, abin da take na taimako kada Allah ya sa ta gajiya. Allah ya sa a ci gaba, Allah ya sa lokacin da za mu dawo shekara mai zuwa, abin da za mu samu ya ninka abin da muka yi wakilta a yau. Allah ya taimake ku, Allah ya saka muku da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jawabi kenan da tambihi wanda mai shari'a Mutaka, wanda yanzu alƙalin High Court Judge ne, ya gabatar. Da fatar Allah ya ba da lada kuma ya sa waɗannan ɗalibai su ji wannan kira, idan Allah su ma ya kai su gaba su ma su taimaka ma wasu. Abu na gaba shi ne waɗanda zan gayyato shugaban ƙungiyar lauyoyi ta jihar Zamfara, Barista Ma'azu Shehu, domin ya ɗan ce wani abu. Our next speaker is the chairman, Nigerian Bar Association, Zamfara State Chapter, Bashir Ma'azu Shehu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Your Royal Highness, the Royal Officer, ably represented by Honorable Highness Alhaji Nasiru Muhammad, the Chairman, Corporate Islamic Foundation, the Chairman,
Starting from this gesture being shown by Bello Magaji Foundation. Because when I finished my secondary school, of course I didn't have money to buy JAMB form, and I don't have any money to buy for me. I was not lucky to have a foundation like the one Mrs. Mustapha said, and not also like the one Galaji has. I was just on my own, looking for how to go to university. In fact, I even lose hope. I know there's no hope to go to university because the only way to get to university is through JAMB. And I didn't have money to do that. As God would have it, a teacher of my secondary school, his name is Malam Ubale. He said, "You know this boy to be very bright, and I know his economic background. He might have money to buy this JAMB form. Even if it is for myself, I will make sure that I get a JAMB form so that he can use it to go to university. He has a vision." That is how I got my own JAMB form. And as God would have it, I went to university, and we continued to God believe today we are lawyers. Just like Mrs. Mustapha also said, you will also continue to strive by the grace of God on this platform to become whatever God destined you to become in the future. We are praying that you make very good use of this opportunity. You will go to university by the grace of God. You will study successfully, you will graduate, and we are praying for you that at the end of the day, you will pay back to society what society has given to you. I thank the foundation under the able leadership of the President, Bello Galaji, the other members of the Executive Management Committee of the foundation, and all our invited dignitaries here present. We hope to have more people that will continue to be doing this kind of thing so that our society will grow, just like His Royal Highness also said. If you want to see the back of a society, deny them knowledge. If you deny them knowledge, there is no way they can do anything that will benefit them. So by providing this kind of gesture, you are providing knowledge to them. And if you provide knowledge to them, you are empowering them. You are making them, giving them the instrument to fight whatever threat they will face as a society, and of course as young men and women. Thank you very much. May Allah bless you all. Okay, bayan gaisuwa ga manyan baki da suka halarta, ina jan hankali ne ga su waɗanda suka amfana da wannan gudunmawa su yi ƙoƙari su mayar da irin wannan gudunmawa da suka bayar ga society zai taimaka musu. Na ba da labari cewa akasin abin da Mrs. Mustapha ya faɗa cewa wani foundation ya bashi. So ni ban sami irin wannan daman ba. Ko da muka ƙare secondary school muna zaune, babu wata hanya ta samun form kyauta, don a lokacin kila babu masu yi ko kuma ko akwai masu yi ba mu san su ba. Amma cikin yardar Allah da iyawan shi, wani malami na a secondary school, bancin mun ƙare, ya ga tausayi na, ya ce, "Kai, lalle wannan yaron ya kamata a saya mishi form." Sunan shi Malam Ibrahim Ladan. Ya ce ko cikin albashin shi ne in wata ya ƙare sai ya ɗiba ya sai min JAMB form, lokacin 1350. Aka saya, kuɗi ne masu yawa aka saya mini JAMB form. Cikin yardar Allah muka yi lokaci muka samu admission. Alhamdulillah, yau mun zama lauyoyi. Kuma kamar yadda Justice ya faɗa, ku kanku abin da nake muku fata, at the end of the day ku zama gwamnoni, ku zama shugabannin ƙasa. Amma farawa daga nan ne, don cikin yardar Allah za ku samu admission, za ku yi karatu successfully ku ƙare, ku samu guraben ayyuka, za ku taimaki al'umma, ku taimaki kanku. Muna muku fatan Allah ya sanya alheri. Kuma kamar yadda His Royal Highness ya faɗa, idan kana son ka tauye ci gaban wata al'umma, hana mata ilimi. Idan ka hana mata ilimi, to babu tabbas baya za su yi. So ku dama ce gare ku wannan, maimakon a hana muku an ba ku. Da tunanin cewa cikin yardar Allah al'ummar da kuka samu kanku ciki za ku taimake ta da ilimin da za ku je ku samu a university. Muna muku addu'an Allah ya sanya alkhairi a cikin wannan makarantar da za ku samu. Allah ya sa ku amfani al'umma. Shi kuma foundation ƙarƙashin Bello Galaji da ke sponsoring ɗinmu, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ba mu goma ɗari basira irin su irin wannan tunani. Ba sai ka tara kuɗi ba. Fara irin wannan ko da me kake da shi ne kana fara yi. In ka ce dole sai ka zama miliyoniya za ka yi aikin da zai taimaki al'umma ba, babu ran da za ka yi. Don kuɗi ba yadda za ka yi ka samu su kana so. Amma idan ka kashe hankali cikin fara, in ka fara, Allah zai taimake ka, kuma al'umma ko da alheri suka amfana su amfana. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sanya alkhairi.
Amin ya rabbal alamin. Takaitaccen jawabin shugaban ƙungiyar lauyoyi na jihar Zamfara, Barista Ma'azu Shehu Usman kenan ya gabatar. A gurguje, Architect Abubakar Abdu Gusau, wanda aka fi sani da AA Gusau, wanda zai gabatar da jawabin shi a daidai wannan lokaci. I will use this medium to invite Architect Abubakar Abdu Gusau, also known as AA Gusau, to deliver his goodwill message.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Your Royal Highness, the President, the Chairman of Bello Galadanci Foundation and President, Your Lordship, Chairman of the Association, other distinguished guests, Assalamu alaikum. I have not come here to give a speech. I just thought fit as a courtesy to come and attend. But whatever the case, I would like to give a very big kudos to Barrister Bello Galadanci. What he has been doing in the last 10 years or so is commendable. I didn't know it until last year. But what happened was there was a publication he made of the successes he recorded in giving out funds last year. But then the response or the utilization, capacity utilization of the funds was poor. So I invited him to my office and told him there are ways that we can plan this type of gesture such that we achieve maximum benefit. I gave him an example of our center, the Muhammad Kabir Anbaba Women and Youth Development Center, Old Prison. We went to Gusau Emirates, how we've been mobilizing the people of goodwill, people of high net worth, to come and donate goods and services to the center so that the community will benefit. So I told him when next this wraps up, you should let us know so that we become part and parcel. And I think that is what he has done today. He contacted us and he's still going to give people funds, and he knows there's a limit to which he can give those that he within the center. Now, those that were selected are those that we know they have the NECO requirement, the admission requirement into university through NECO. They were sponsored by a philanthropist of the center. We have seen their results. These boys and girls can even study medicine, engineering, etc., etc. But last year, we were not able to sponsor them to write the JAMB because of certain constraints. So that is why this year we selected them and gave them to the Bello Galadanci Foundation, and they have graciously accepted, and they are among the 50 that are going to receive JAMB funds today. So I'm truly very grateful. I told him, even though Muhammad Kabir Anbaba Women and Youth Development Center belongs to the government, but it is a service for community service. And that if there is need for any service to be rendered for people from any parts of the land, the center will not hesitate. What we need to do is there is a committee headed by Sarkin Hawa Malami. Unfortunately, maybe that is where is a member, I am a member. We just look at the proposal and see how best, because whatever comes, if it is going to benefit the society, whatever benefits Zamfara will come benefit Gusau, for sure, before it benefits any other place. So we have right now about 100 trainees sponsored by the philanthropists that are currently going
They become a social problem, a nuisance, and you cannot even see it in your house. So I will urge people to please do whatever they can. We are always ready to give advice. Lots of people that can give you advice on if you have some little money, what can you do to impact positively in the society? We wish Barrister Bello Galadi and his team many more long, many more years of service to humanity. We wish each and every one of us here long life, good health, prosperity, and may our challenges be surmounted in the name of Allah subhanahu wa ta'ala. Thank you.
Da Hausa kaɗan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ina yi ma wannan cibiya ta Barista Bello Galadi Foundation murnar wannan abu da suka yi, kuma ina jinjina musu a bisa ga wannan namijin ƙoƙari da suka yi. Shi Barista Bello Galadi muna magana ya ce kusan shekara 10 kenan yanzu yana wayannan abubuwa, amma dai ba su fito da open ba sai last year. To last year ɗin, shekarar da ta wuce, ni ban ma sani ba, ko da yake na san shi muna mu'amala sosai, amma dai ban san da wannan issue ɗin ba. To sai da na ga an bayyana wani abu wanda ya nuna ya sayi fom guda 50 kuma ba a samu cikakken nasarar da ya kamata a samu ba. Da na kira shi, ya kamata ya zo a haɗa ƙarfi da ƙarfi, a haɗa gwiwa, a ga ya za a yi a kashe kuɗi kuma ya zo yanzu aka tashi za a yi ya yi contacting nawa, kuma muka zaɓo mishi matasa waɗanda sun gama secondary ɗinsu kuma sun zo nan wurin mu cibiyar Muhammad Kabir na Baba tana ƙoƙara tsohon gida, sun yi abubuwan da ya kamata su yi, kuma mun tabbatar da suna da result ɗin da a yau inda suna da JAMB ko karatun likita ko injiniya suna iya su yi. Abinda kawai a constitution ɗinsu ba su da JAMB ɗin. Saboda haka muka ba shi wannan, muka ce ya haɗa tare da sauran mutanen shi domin a ga yadda za a yi a utilize kuɗin da aka fitar. Kuma muna ƙara kira ga sauran jama'a, to Allah kowa ya gaba sai kana da kuɗi masu yawa, duk abin da kake in kana da 20,000, 30,000 wanda za ka iya taimaka ma al'umma, ko ka nemi shawara daga cikin shawarwarin da aka baka, sai ka zaɓi guda ka yi. Wata shekara ma ita zo ka sake zaɓa, to Allah zai taimake ka, za ka tun kana 20,000, 30,000, wata rana za ka duba kana miliyan 1 insha Allah. Kuma sannan duk wanda ka taimaka ma ka ɗan ingiza su suka ɗan kai, to ko dai ba su waiwayo suka dawo suka ce gashi ba, saboda ko ba ka da rai ko kuma wani hali na rayuwa, to dole ne duk kuma inda suka je sai sun faɗi. Yanzu ga shi shi your lordship yana faɗin irin alherin da wani, a ya sorry, chairman ne, chairman shi ma your lordship ya faɗi JAMB an ba shi irin wannan tallafi, kuma ga shi Allah ya sa ga mukamin da yake riƙe da shi, ya san cewa an taimaka mishi. Shi kuma yanzu ba zai yi ƙasa ga gwiwa ba, shi ma chairman ba zai ƙasa ga gwiwa ba in ya ga inda ya kamata a taimaka ma wasu masu tasowa, a taimaka musu masu ɗaɗɗako. Don ba zauna za mu yi haka har abada ba, dole ne wata rana, kamar da rashi ya faɗa, wasu rana su za su zo su zauna nan wurin, mu ko muna nan sai dai mu koma wani wuri ko kuma mu aiko da sako. To muna yi ma kowa fata alheri, Allah ya tabbatar da alheri, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu ɗorewar arziki. Matsalolin da muke fama da su Allah ya yaye mana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Fata alheri kenan daga Architect Abubakar Abu Gusau wanda ya gabatar a daidai wannan lokaci. Mai jawabi na gaba shine mu'assas na wannan gidauniya. To kamin mu je ga jagoran wannan tafiya, bari mu koma ga wakilin hukumar JAMB wanda ya zo domin ya yi bayani ga waɗannan ɗalibai na yadda criteria da ake bi na cike Waɗannan fom ɗin da sauransu. Da wannan zan gayyato Babangida Ibrahim Bello domin wannan jawabi a taƙaice.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم. Haka ne Royal ina maka barka da zuwa wannan waje da sauran baristoci da uwayenmu da kan shawarar da suka bayar zuwa ga ɗalibanmu da za su je makaranta ta jami'a. A madadina ma'aikacin wannan ma'aikata ta JAMB, a last year an kira akan cewa ni in zo in ba da bayani akan yadda ɗalibai za su yi filling form su jarabawa nan da method wanda mutum zai selecting combination na UTME. Ko da mutum yana da ƙoƙari ya rubuta jarabawa ta ya ci, amma combination ɗin shi na wannan course da zai karatu bai yi daidai da abin da ya rubuta ba, to ya samu wannan admission ɗin. Sai ya ga da ƙarshe an zo a yi wasu da kuɗin kuma shi bai samu abin da yake so ba. To last year na zo a matsayin staff, amma this year na zo a matsayin member na wannan ƙungiya mai albarka. Saboda ina jin daɗin ta irin gudunmawar da Bello Galadanci ka bayarwa, na ji daɗi sosai, yasa ni ce mai ni yanzu member ne ba staff nake na JAMB ba. Da haka zan zo a matsayina na member a yi bayani. Ni ma akwai gudunmawar da zai iya bayarwa na in aje aiki na in zo in aikin ƙungiyar ga ta Bello Galadanci. Insha Allah waɗanda candidate ɗin za mu tsaya tsayin daka mu ga sun cika abin da ya kamata. Mun ba su shawarwari da ya kamata. Har training da za mu samu lokaci ko awoyi ko kwana 2 kafin exam ɗin, mu ba su training wanda zai sa insha Allah guda 50 ɗin da ya ɗauka ba za mu yi missing candidate ko guda ba. Kuma za mu ba su shawarwari bi iznillahi karatun da za su yi zamo na dogara da kansu, ba karatu za su je ofis su zauna a riɗo su yi aiki ba. Kamar da muka ga baristoci sun zo, mun yi murna sosai, saboda a ce ka zama lauya ba ƙaramin gudunmawa ba ne zuwa ga society. Allah sa mutanenmu waɗanda muka yi wa kan kamar da injiniya faɗi don a yi screening ɗin wani result ɗinsu, to na ji daɗin wannan abu. Ba za mu samu wahala ba ta yadda za mu cika musu form ɗin don already an riga an gano credit ɗin da suka so. Domin a jami'a dole sai kana da credit 5 at least. Idan science kake, kana da English da math that is compulsory. Then the other three courses, biology, chemistry, dole kana da credit a kansu. To injiniya da ya mana bayani da yanzu, ina ganin ba za mu samu wahala wajen O level result. Illa yanzu wajen UTME combination, wanda zai karanci engineer, for example, dole yana da physics, chemistry, mathematics, waɗanda a JAMB dole sai ya zauna su. Shi English is compulsory, dole ma is two subject. English muna yin question guda guda 60. So all the other three subject muna 30 30 questions. So insha Allah idan candidate ya zauna ya yi karatu, ba zai mai wahala wajen amsa ba. So za mu ba su syllabus, ko da ma exam ɗin candidate zai yi tunani. Duk exam repeating ne aka. In za ka samu exam na 3 years, as far as muna jami'a muna samun past question papers. Insha Allah out of three question paper da muka karatu, wata rana sai ga two to three question ya yi repeating akan wannan exam. So all exam is
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai martaba Sarkin Katsina Gusau, wanda Alhaji Dan Buba Muhammad Gusau, Maji Daɗin Gusau, yake wakilta a wannan wuri. Manyan baki, shugabanni na Bello Galadi Foundation, ɗalibai, 'yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A wannan rana tana da tarin muhimmanci gare mu da kuma duka al'ummar jihar Zamfara, domin rana ce wadda take a cikin zuciyarmu, wadda muke ba da tamu gudunmuwa daidai gwargwado domin ganin ci gaban matasa da ilimi a jihar Zamfara. Shekarar da ta gabata mun yi irin wannan taro, aka kaddamar da ba da tallafi na sayan JAMB forms guda 50 ga ɗalibai. Lokacin da aka rubuta wannan jarabawa, mun yi bibiya domin mu ga ko kwalliya ta biyan kuɗin sabulu ko kuma akasin haka. So kamar yadda ake yi so ce, mun samu ƙalubale kamar guda biyu, wanda kuma a tafiya irin wannan dama dole ne ana ɗan samun kurakurai waɗanda ya kamata a ce ana ɗan fahimtar su kuma ana gyara su a hankali a hankali domin tafiyar ta ƙara inganci kuma a samu ci gaba da ake buƙata. Matsala ta farko da muka samu shekarar da ta gabata shi ne mafi yawancin ɗaliban da aka ba mu, ba mu da access, ba mu da hanya, ba mu da mu'amala ta kai tsaye da su. Mafi yawanci za mu ce Basan da Allah kawo mana yaro biyar. So in Basan ya ba mu yaro biyar, ba san muka sani kuma da ba san muke mu'amala. Ba mu da number yaran da ba san ya ba da, ba mu san daga ina ya kawo su ba, kuma ba mu san yadda mu tuntuɓe su ba. To shi yasa da aka saki result na JAMB, in ka kira Basan ka ce yaran nan da ka bani guda biyar, da Allah ka bincika mini dawa dawa ya ci nawa, dawa dawa ya ci nawa, sai ba sai ci ko ai shi ya mamanta masu sunan shi dawa dawa ne ma na baka. Tunda ba wanda matsalar kawai ci gaban shi, yana matsaloli ba ka kai gaban shi. Kuma ba mamaki shi ma ba san ba shi ya ba da yaran ba, wani ya tuntuɓa can shi ya ba da yaran. To sai aka wayi gari muka kasa samun yaran balle mu tantance shi nawa kowane yaro ya samu. To shi yasa wannan shekarar, domin mu ƙara inganta wannan matsalar, mu rufe ƙara sake faruwar wannan matsalar, sai muka yi ƙoƙari mu yi mu'amala kai tsaye da su yara. Ko ka kawo mana yara, za mu anshi telephone number ɗinsu, sannan in mun masu registration kuma za mu samu PIN ɗinsu. Domin mun zauna da ita JAMB suka ba mu shawara cewa to abin da ya kamata shine mu samu PIN number ɗinsu ta JAMB. Wannan shi zai sa ko da ba samu number wayar yaro ba, to in ka buɗe PIN ɗin shi za ka shiga sai ka ga abin da ya samu. So insha Allah wannan matsalar kamar yadda muka same ta, insha Allah ba za ta sake faruwa ba. Sannan matsala ta biyu, a mafi yawancin yaran ba su samu wani ƙwaƙwaran training ba da ya kamata a ce sun samu, tunda yaro wanda ya gama makaranta ko da last year ya gama, to yau in kana so ka yi mishi jaraba ko buƙatar ka ƙara yi mishi muraja'a na abun da ya sani so that ya zama ya shirya ma jarabawa da ke gaban shi. So ba mu samu wannan damar ba ta mu zauna da su mu ƙara exposing ɗinsu ga examinations ko trainings ko mocks da zai taimaka musu ba. Amma Allah cikin iko ne, kamar yadda shi ake Gusau ya ce za su ba da gudunmuwa ta training. To insha Allah wannan gudunmuwa da za su ba da za su taimaka sosai. Sannan muna kira gare ku kuma ɗalibai da ku yi amfani da dukkan damar da kuke da ita na ku taimaka ma kanku, ku yi exposing kanku ga waɗannan jarabawoyi. In ta kama ka samu extra lesson a gida, Ko a abokinka, in kana chemistry, physics, mathematics, English, wataƙila ba wanda zai baka extra lesson akan waɗannan abubuwan. Kar ka zo kai mai jarabawa nan hawan ƙawara. In ka mata hawan ƙawara, ita ko za ta maka hawan ƙawara. Kamar yadda ake sauce, mun yi shekara fiye da 10 muna ba da wannan gudunmuwa. Abin da ya bambanta shekarar da ta wuce da wannan shekara da sauran shekarun da suka wuce shine a lokutan baya ba mu sanar da kowa abin da muke ciki. A cikin ɗaki muke shi mu muke sussuka shi sa ba wani samu da muke ciki. To daga baya aka ba mu shawara cewa akwai buƙatar mu riƙa yin abu a bayyane domin ya zaburar da mutane waɗanda suke tunani irin namu, sai mu ƙara masu ƙwarin gwiwa. Waɗanda kuma ba su tunani irin namu, sai wannan abu ya zama ƙalubale gare su, sai su zabura. Babban abin da nake kallo nasarar rayuwa ita ce mutum nawa ka iya taimaka ma a tsawon rayuwarka ta duniya. Ni ban ɗauka cewa cin nasarar rayuwa ya ta'allaka da kuɗin da mutum ya tara ba. Tunda ai in ka mutu ba a tambayar ka nawa ka bari a account ɗinka, ba a tambayar ka lahira a ce mota nawa ka ita ko gidaje nawa ka su. Amma shi aiki na alkhairi da kai to jari ne, ba ƙaramin jari ba. Ba hana ka sai mota ba, ba hana ka sai gida ba, ba hana ka kai kasuwanci ba, amma dai sana'a ta gina mutane to akwai alkhairi mai yawa a cikinta. Duk wanda ya jiɓe shi taimakon al'umma ko bayan rayuwar shi kuma ina tabbata ku shi ba zai wuce ba. Duk inda aka faɗi ɗayan shi, duk inda aka faɗi family members na shi, za ka ana mutunta su, ana girmama su, sannan duk abin da watakila ma shi bai iya masu iya raye, to ana iya masu saboda wannan taimako da ya ba al'umma. So kamar yadda ake Gusau ya ce, shekarar ta gabata ba mu samu yadda muke so ba, amma dai tattaunawar da na yi da shi na faɗa mishi cewa ni sakamakon da muka samu ko kaɗan bai karye min gwiwa ba kuma bai kashe min ciki ba. Domin cikin mutum 50, in muka samu mutum 20 ƙwarara waɗanda suka ci JAMB, sannan muka samu mutum 10 ƙwarara waɗanda suka samu admission, to duk abin da muka kashe wannan mutum 10 da su ne riba. To sai ina tabbata muku, baya ga waɗanda ba mu san abin da suka ci da ba mu same su ba, waɗanda muka san abin da suka samu ɗin, akwai Safiya ‘yan kwatarkwashi, ta samu 182 points. ‘Yan kwatarkwashi yarinya ce ba ta da gata, Allah ya ce mutum ya kawo mu muka ba ta, kuma ta samu 120 182 points. Sannan akwai Idris Mai Nasara, ɗan Maru ne, ya samu 181 points. Akwai Bello Usman Maru, ya samu 178 points. Akwai Abdulsamad Badarawa, ya samu 179 points. Akwai Abdulaziz Jangebe, ya samu 174 points. Akwai Abba Sa'ad, ɗan Zurmi ne, ya samu 203 points. Sannan akwai Bashir Alhaji, ya samu 168 points. So akwai su da dama. So kaga mu ko da wannan, alhamdulillah, ba mu faɗi ko ba mu yi abin ba. So da ƙarshe yana kira ga ɗaliban su suka samu nasara da su jajirce, su kalli wannan dama a matsayin ƙalubale gare su, Kuma kamar yadda wani mai magana ya faɗi, su ɗauka cewa bashi ne, rance ne aka ba su kuma za su biya. Sannan ina kira ga masu hannu da shuni su ma da su yi koyi da irin wannan ƙoƙari da muke yi. Abu ba daɗi ne da shi ba, kuma dama abin alkhairi ai bai da daɗi. Waɗanda suka kusa da ni kamar shi ciyaman na lauyoyi da mai ɗaki na, su san ba hali ne da ni ba, ƙarfin hali ne kawai. In kowa yana kallo na mai kuɗi, su sun san ban da kuɗi, mutum biyu da su san ban da kuɗi, ƙarfin hali ne kawai. To irin wannan ƙarfin halin shi ya kamata a ce dukkanin mu wani. To ina ga shi wanda ma yana da hali, yana da zarafi. To duk ya kamata kowa ya ba shi gudunmawa. Yadda muke kallon gwamnati ta yi mana komai da komai, shi sa duk muka samu kamar shi wani yanayi da muke ciki. Amma da kowa zai riƙa, wancan ya riƙa can, wancan ya riƙa can, wancan ya riƙa can. To ina tabbata maka yanzu daga cikin 'yan siyasa da masu kuɗi da masu hali da masu dama waɗanda Allah ya ba dama, da kowa zai ɗauki mutum goma goma duk shekara, to ina tabbata maka wata sai an ce ka kawo yaro mai rubuta JAMB, wala ka kasa kawo shi. To da duk gaba ɗaya ta zama nawa ne? Miliyan 4 ne duk gaba ɗaya. Duk gaba ɗaya miliyan 4 da wani abu. So da kowa zai, ina tabbata muku da yanzu sai an nemi mai rubuta JAMB ba a samu ba. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shi wannan karatu naku. Sannan ina amfani da wannan dama in yi kira ga a jami'a ta FUG, kamar yadda Nasiru Adabka ya faɗi. Allah ya sani na bakin ƙoƙari na, amma ina so a ce akwai wani wakili na makaranta a nan, ina so in ɗan yi wani roƙo ne. Shi wannan kuɗin makaranta da aka ƙara na yara ya kawo matsala sosai da karatun yara waɗanda suke da ƙaramin ƙarfi. Akwai yara da dama da dole dole ba suna so su karatu. A ci baya ne ga al'umma. Shekara ma boko ma ya aka kwashi ana kallon ba mu san abin da muke ba, balle a yanayi na jahilci gaba ɗaya. Yanzu ma ana ɗan tattaɓawa ya aka kwashi, balle an ce gaba ɗaya a karatu. To dole ne kowa ya ba ta shi gudunmawa. Ina kira ga ita jami'ar FUG da ta duba yiwuwar a rarraba kuɗin na makaranta. Maimakon a ce a biya lokaci guda, to su zama semester based. In yaro yana biyan 120, to a taimaka a raba mishi su biyu, ya biya 60,000 wata semester, ya biya 60,000 wata semester. Wannan shi ne ƙarshen bayani na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.